أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna muku fatan alkhairi da fatan mun tashi lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo ya yi mana gafara, ya mana rahama. Kamar yadda muka ɗauki alkawari, insha Allahu rabbi za mu ci gaba da bayani akan abin da ya shafi zamantakewa a daren farko ko kuma shiga ta farko. Kamar yadda malamai suke magana, ya zama wajibi kafin kai abu ka san hukuncin shi domin kiyaye haƙoƙin shi. Yana da kyau kafin ki aure ki san haƙƙin aure, ki san haƙoƙin da suke kanki akan mijinki. Yana da kyau kafin kai aure ka san haƙoƙin matarka a kanka kafin ta zo wajenka. Wannan wajibi ne, wannan shi yake assasa zaman lafiya mai ɗorewa da kuma jin daɗin auren. So idan aka samu saɓanin haka, sai ka ga an samu matsala. Kamar da muka faɗa a wancan ranar, matakai-matakai da dama na aure da kuma yadda matar za ta shigo, don mun yi zabarta, mun yi sabalki, mai ake cewa, mun yi zarcewa kawai, ba mu ba da asalin ƙofa wadda ya kamata a haska domin gano abubuwan da suke ciki kafin a shiga ba. Kuma wannan ba shi ne yake cewa idan ya zamanto wai kun yi aure yanzu kuna da zaune har kun kai shekara kaza, ba shi zai ce wai ba za ku gyara ba idan kun ji nasiha. Gyaran shi ne tsira. Idan ka yi shekara 10 ko shekara 20 akan abu, sai ka sa a zuciyarka in Allah da kana so ka gyara domin ƙara samun inganci da gyara zamantakewa na gidajenmu da ɗakunanmu na musulunci na aure, to Allah zai taimake ka. Haka ke ma idan kin sa a ranki. Shedan bai da kirki, bai da mutunci wallahi. So amma in banda haka ne, sai in ga ban ga dalilin da zai sa abokiyar rayuwata, bakina cikin bakinki, jikina manne da jikinki, wanda duk duniya ko wanda ya haife ni ko wanda ta haife ni ba za ta taɓa gani na a yanda nike ba sai ke. Amma kuma wai ba ni da abokin faɗa, ba ni da abokin gaba sai ke. Wai ke ce ban ma magana. Wai idan na shigo gida an biki min magana ba zan miki magana ba. Wai ke ce wadda in na ɗauki wayata ina daddannawa ba ni da lokacinki. Wai ke ce idan kika zo da bukatunki ba zan saurare ki ba. Wai ke ce wadda kwanciya ta aure ba ni da lokacinki. Kina da buƙata, baiwar Allah, za ki zo kusa da ni ki kwanta, amma zan juya miki baya. Wannan ba kima ba ce, ba daraja ba ce maza suka ba mata. Wallahi tallahi Allah zai tambaye mu. Sai Allah ya tambaye mu akan amanonin da aka ba mu. Tana da iyaye, tana da dangi, tana da ƙannai, tana da yayye, amma ka je ka ɗauko ta, ƙila ma a wani gari ka je ka ɗauko ta mai nisa, ka kawo ta wani gari wanda ba dangin iya ba na baba.
Kai ne babanta, kai ne mamanta a wannan gari da ka kawo ta, amma kuma kana kuɗa mata, kana ɗanɗana mata azaba. Subhanallah, ya kake tunanin zaka kasance kai a rayuwarka? Za ka haifi 'ya'ya, idan kana da 'ya'ya mace ka aurar da ita, 'yarka ta dawo tana gaya maka abin da mijinta yake so, ya kake ji a cikin zuciyarka? Amma kuma ya kake ma 'ya'yar wata, ka ɗauko 'yar wasu kana mata haka? Wannan shine abin da ake so kafin ki aure ki duba wa za ki aura, wasu irin ɗabi'u yake da shi, daga wani gida ya fito. Bincike na asali, ba irin binciken Hausawa ba. Yana da mota, yana aikin gwamnati, yana samun kuɗi. Ba ruwanku da ya fito daga gidan manya ai, amma su manyan suwaye su? Da wani kuɗi suka tara wannan kuɗin suka zama masu dukiya? Kuɗin kasuwanci ne ko kuɗin gonan noman iyayensu ne na ƙauye suka je suka siyo, suka zo suka kama kasuwanci har suka yi kuɗin? Ko kuwa biro ake sawa, a sa zero, a ƙara zero, a ƙara zero, aka tara wannan dukiyar, aka ciyar da wannan ɗan da kuɗin haramun, aka ba shi kuɗin makaranta da kuɗin haramun, aka gina gida da gidan kuɗin haramun, aka sa abinci a cikin mahaifiyarsa na haramun, shi ma uban ya ci na haramun, har aka fitar da mani aka same shi, aka ci gaba da ɗauniyar shi da kuɗin haramun. Shi ne kuma abin burgewaki? Ku daina duba dukiya, ku duba muru'a da mutunci da nagarta in za ku yi aure. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku san yadda za ku aurar da 'ya'yanku, ku san waye za ku ba. Allah zai tambaye ku. Don kuna da dukiya, Allah ya buɗa muku ɗan wani taska nashi, kun ɗan hau, kun taka wani mataki, shikenan ka shafa ma idan ka toka, kai ba za ka taɓa ba 'yarka ustazu mai karantawa a islamiyya ba. Allah sarki ustazu, sorry ustazu, sorry. Kai addini kake karantarwa, ƙur'ani ne kake karantarwa, ƙur'anin da manzala sallama ya karantar da sahabbansa shi kake karantar da 'ya'ya. Wannan ƙur'anin shi ne kake karantarwa, kake ba yara tarbiyya ta yadda za su gyara duniyansu da lahiransu. So kai ne abin banza, kai ne wanda baka san ma abin da kake ba. Wannan al'umma haka aka ɗauki mutumin da yake karantar da Alƙur'ani da Islamiyya. Gwamnatin ƙasa ba ruwanta da in ka ji ana magana ilimi, ilimi, ana magana wani ilimi ne na neman abinci, amma ba ilimin Alƙur'ani ba. Saboda shi ba shi da shadu, ba shi da tsari a gwamnatin Najeriya, ba shi da tsari a wata kowace irin gwamnati. A'a, shi yasa za ka ga makarantun ga sunan a gareji, a baranda, a gindin bishiya, yaran a ƙasa, rabi a kaza, wai a baranda ake karanta ƙur'ani. A baranda ake karanta ƙur'anin da aka sauko ma Annabi Muhammadu, ya al'umma Annabi Muhammad. A gindin kwata ake karanta Alƙur'ani. Ku je ku zazzagaya ƙauyuka ko wasu unguwanni na marasa galiyo, ku je ku ga yadda ake karanta Alƙur'ani. Ku duba malaman da suke karanta Alƙur'ani, ku duba ɗaliban da suke zaune suke karanta Alƙur'ani. Yaran da ake fito da su daga gida za su je Islamiyya, ku duba uniform ɗinsu ku gani. Ku duba uniform ɗin kuma wancan makaranta na neman tuwo, ku duba ku ga meye bambancin. Manzo Allah sallallahu ya gaya mana cewa ƙwaƙwalwar yaro wanke take garau idan ya tashi da safe, kaman kai zane ne a jikin dutse. Kaman kai zane a jikin dutse. Duk abin da ka karanta ma yaro yana ƙarami ya shiga ƙwaƙwalwar. Ni da nake muku magana, wallahi azim ban san lokacin da na haddace daga Nasi, suratul Nas zuwa zan iya cewa Yusabbihu ko kuma Tabaraka. In za a kashe ni yanzu ban san lokacin da na haddace ba. Ina ƙarami ba zan iya tunawa ba. Ana gaya min ina wasa, ina abin ka, ina ɗan wasa, ina me, a haka na haddace.
To sai aka yi badal, aka baddala, ya zamanto wai da safe shine za a sa kwai, a sa arish, a sa a baka wani abu jika ka riƙe, a baka makaranta, a ɗauke ka a mota ko a mashin, a yi gudu da sassafe ƙarfe 7:30 a je a kai ka makaranta. Idan ka dawo ka zo gida, sannan kuma ƙarfe 2 ko 3 ko 4 ka gaji, kwakwalwan ta gaji, sannan sai a tsara, sai kuma a ɗauke ka, sai a wa zai ɗauke ka? Wa zai ɗauke ka kai islamiyya? Kar ka tafi islamiyya. Haka za ka ga yaro ya tafi. In ya ga wannan gwangwani ya ɗauka, in ya ga wannan tsinke ya ɗauka, ya ƙare mishi kallo. A haka kafin ya tafi makaranta 4:30, sannan wai zai wai nan za a gaya mishi Allah. Bari mu bakku haka. Na ɗauko abin da kuma ba shi ba ne ina ta magana. Abin da nake so da mu shine ki san wa za ki aura, ki san uban 'ya'yanki wanda za ki aura ki kawo shi gida, ka san uwar 'ya'yanka wacce ce za ka aura. Kamar gona ce. Idan gona tana da ciyawa da yawa sai ka je kai shuka, kana tunanin za ka samu amfanin gona mai kyau? Kalla, mustahil. Dole sai ka noma ciyawan nan sannan kai shuka, sannan ka samu zarganniya mai kyau amfanin gona. So haka mata suke. Ki san gonar da za ki ɗauko, kai ma ka san gonar da za ka ɗauko kai shuka domin ka sami 'ya'ya na gari. Mu gyara gidajenmu. Wallahi shimfiɗa ne, har yanzu mun fara karatu ba. Ba mu fara karatu ba, muna nan muna bin ku a hankali. So wannan abu mataki-mataki mun bar shi a baya da yawa, sai mun dawo cikin hankalinmu mun gane me muke yi. Sannan fa Allah zai dube mu fa ya fa yafe mana ya gafarta mana. Amma irin wannan kwamacalar da muke yi, wai mu ce haka muke so mu samu 'ya'ya na gari, muke so mu samu zaman lafiya, mun bijire ma Allah tun a lokacin farkon neman auren. Kun ɓata, ka ɓata da Allah, ka ɓata da manzon Allah. Ka je neman yarinyar mutane, kafin a ɗaura muku aure ka ɗauke ta ka tafi da ita, ka kwana da ita. In kai kuma ba kwana da ita ba, ka sa hannunka duk ka gama laguje ta, ka gama taɓa ta, wai kuma ku zo ku yi aure. Wajen auren kuma an ɗaura aure, ana gama ɗaurin aure za a yi ƙauye di a cashi, a saba ma Allah, za a yi dina, za a yi reception, za a yi wata tsiya, ai kiɗa, maza da mata, wannan ta kama wannan, wannan ya kama wannan. Ba irin dundufa dundufa da manzo Allah ya ce idan kuka yi aure kuka yi wani abu, mata su kaɗai a cikin gida suna ɗan iya buga wani abu a san gidan can mata. Amma a'a, yanzu a haɗu da maza da mata a cashewo, a kwankwaɗe, a ragwaje, kila ma a gurin wasu za su yi zina. Saba ma Allah, a ɓarnata dukiya. Sannan a zo a ce kuma muna son yara na gari, muna son. Be careful, be careful, sorry to say. Za mu ci gaba da karatu. Yanzu ba mu yi karatu ba. Ba zan iya, ba za mu, yau zuciya na ya ɗan abun ka, ba zan iya ma karatu ba yau. Shimfiɗa ne, ku biyo mu next time.